أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, mai nasara, Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ya iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammacin shine sirrin samun mafita daga matsalan da kake ciki. Idan ya kasance kana cikin matsala, ka buga, ka buga, ka buga, ba labari, ka yi addu'a ba mafita, ya kasance ka yi asirare kala-kala, amma duk da haka nan baka samu mafita daga abin da yake damunka ba. Insha Allah, idan ka yi wannan sirrin, kafin kwana 7, Allah Ubangiji zai kawo maka, zai haɗa ka da wanda zai magance wannan matsalar naka da yardan Allah. A yi ƙoƙari a aikata shi, sirri ne mujarrabin. Na'am. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda ake yin wannan sirri mai albarka. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan abin da za a fara nema shine wannan ganyen da kuke ganin nan, da Turanci na san sunansa, ban san sunan shi da Hausa ba gaskiya. Amma a Turanci ana ce masa jatropha leaf. Jatropha leaf ake ce masa. Wannan ganyen yadda kuka ganin shi haka, idan kun gan shi za ku ba shi da wuyan samu, ko ina za a same shi. Domin duk garuruwa idan na je ina yawan haɗuwa da wannan ganyen nan, ana ce masa jatropha leaf a Turanci kenan, amma ban san sunan shi da Hausa ba. Shi ne sa samu. Idan namiji yake so ya yi amfani da maganin, sai ya samu ganyen ƙwaya tara. Kuma in dai mace ce za ta iya amfani da wannan maganin, za ta samu guda bakwai kawai. Za ta tsinke ganyen wanda bai huje ba, wanda cikakke guda bakwai za ta samu. Kuma namiji zai samu guda tara, mace za ta samu guda bakwai. Sannan sai a samu namijin goro ɗanya guda ɗaya, ba wanda ya riga ya bushe ba, ɗanyen namijin goro guda ɗaya. Idan aka samu waɗannan, aka samu wannan ganyen da namijin goro, sai a ɓare namijin goro na wannan ɓawo na bayansa ɗin nan, wannan baƙin ɓawon nan sai a ɓare shi. Idan aka ɓare, sannan da wannan ganyen da aka samu, in dai namiji ne ka samu guda tara, sai ka haɗa shi da wannan namijin goron, sai ka daka shi, ka daka shi sosai ya daku, ya koma gari. Sannan sai ka samu sabulu wanda zai ishe ka wanka na kwana 3. Sabulun da zai ishe ka wanka na kwana 3, sai ka kwaɓa, ka haɗa wannan maganin, garin maganin, ka kwaɓa shi da sabulu ɗin. Shikenan, aikin ya haɗu. Kuma in dai mace ce, idan kika ɗauko wannan ganyen ƙwaya bakwai, sai ki haɗa shi da wannan namijin goro guda ɗaya. Bayan kin ɓare wannan ɓawon nan, sai ki dake. Idan kika dake, sai ki haɗa shi da sabulun da zai ishe ki wanka kwana 3. Idan aka gama haka, sannan sai a samu soso wanda ake wanka da shi na gargajiya guda uku. Da daddare ake amfani da wannan sirrin.
Wannan sabulun da ka haɗa sai ka raba shi gida uku. Daren farko ka ɗau guda ɗaya sai ka je ka yi wanka da shi. Dare na biyu sai ka ƙara ɗau guda ɗaya ka sa shi a cikin soso ɗaya a je a yi wanka da shi. Amma wannan wankan kana gama da soso na farko sai ka je ka jefar da shi. Wannan na biyu ma kana gama da soso na biyu na ka je ka jefa da shi. A kwana na uku da dare na daren uku sai ka ƙara ɗau ragowan sai ka manna a kan soson nan sai ka je ka yi wanka da shi. Insha Allahu idan ka yi wannan aikin kwana 3 a jere, kafin kwana 7 wanda zai magance maka matsalarka, Allah Ubangiji zai haɗa shi da ke. Allah zai kawo maka, zai haɗa ku inda zai magance wannan matsalar da kake ciki da yardan Allah. Wannan sirrin yana da kyau, mujarrabun ne sosai. Mujarrabu ne, a yi ƙoƙari a aikata shi domin mutane da dama wasu suna ƙorafi, suna cikin matsala, sun yi abubuwa ba su samu mafita ba. Na'am, Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana saƙo a kan WhatsApp number mu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farkon shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ya iya mana. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.